Idan aka baka damar ba gwamnati shawara guda uku kan harkar tsaro, me za ka ce?
Shawara ta farko shine kar a saki, kar a kuma, kar a ƙara, a daina yin sulhu da ɗan ta'adda, a daina ba shi kuɗi idan ya nema, a daina biya mashi kowace irin buƙata. Matuƙar gwamnati za ta gaba biya ma ɗan bandit buƙata sa ta kuɗi, da buƙata ta sakiwa ne, da buƙata ta aiman kaza, da buƙata ta a bani mashina, wallahi tallahi sun ratsa, sun taɓa, sun ji ruwa, sun ji laushi, ba za su daina ba. Na biyu, idan ana son a daina ta'addanci a ƙasar nan, to a daina sakin 'yan ta'adda a ne masa ahuwa. Ga mutum ya saci kuɗi, wanda ya saci biliyan 10 na ma'aikatar lahiya, da shi da ɗan ta'adda ɗaya suke. Wanda ya saci biliyan 10 ta sayan bindiga ma'aikacin gwamnati, da shi da ɗan ta'adda da amurwa mai tara hanya duk ɗaya suke. Wanda ya kashe wani don ya anshi kuɗinsa duk ɗaya suke. Amma sai a farka wai an ma wanda ya saci kuɗin gwamnati ahuwa, ya kashe wani ahuwa, ya fasa bututun mai an mashi ahuwa, ya sai bindiga ya ajiye amfani ba akan haƙƙi ba. Ya da ka riƙa yin masu laifi afuwa, manya-manyan laifuka afuwa, to kowa in kai mashi ne saboda ɗan yaranka ne, ko ɗan addinin ku ne, ko ɗan cocin ku ne, ko kuna zuwa masallaci ɗaya, ko ɗan magarancin ka ne, wallahi wani zai ce to ni ma bari in je in ci gaba da irin wannan ta'asar, a kai ni prison ɗin da an farka ɗan yare na ko ɗan coci na ko ɗan addini na ko ɗan gari na ya zama shugaban ƙasa zai sake ni. Matakar gwamnati za ta ci gaba da saka mutane masu laifi, manya-manyan mutane masu laifi, wallahi ba da za a je. Na uku, a daina ba mutane wa'anda aka san ashararru ne, bijirarru ne, maciya amana ne, sun kashe ƙasa, kuma sai a ɗauki wani lambar yabo sai a ba su ta ƙasa. Ka ɗauki wanda ya kisan kai, da wanda ya saci kuɗin gwamnati, da wanda ya saci bindiga, da wanda ya saci kaza, bayan 'yan shekaru kaɗan wai sai ga sunan shi ya fito wai an ba shi lambar yabo. Me kake nuna mutane? Wanda ke cikin prison na nan nasara cewa da ya so shi ma ɗan garinsu ko ɗan yarensu ko ɗan cocinsu shi ma zai ba shi lambar yabo kuma ya yafe masa. Wannan abubuwan guda uku su ne munanan ayyuka wanda in an daina gabatar da su a gwamnati, insha Allahu za a samu sauƙin rashin tsaro.